To, assalamu alaikum. Barkanku da wannan lokaci, da fatan kuna nan cikin ƙoshin lami lafiya. Ina ma kowa fatan alkhairi a daidai wannan lokaci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Da farko zan yi amfani da wannan dama domin in miƙa ta'aziyyata ga fadar shugaban ƙasa da mutan Najeriya gabaki ɗaya na rashi da muka yi na wani jigo a ƙasar nan na Abba Kyari. To Allah ya ji kansa, Allah ya sa ya huta, Allah kuma ya kai haske kabarinsa. Amin. Zan yi amfani da wannan dama domin jan hankali ga sauran masu kuɗi namu na ƙasar nan gabaki ɗaya. To ita dai mutuwa ba ta sallama, ita kuma mutuwa ba ta kira ta ce za ta zo, ita kuma mutuwa ba ta maka alert wai ga ta nan zuwa. Ka shirya baka shirya ba, za ta zo ne lokaci ɗaya ɓam ta ɗauke ka ta baje ka. To shi dai ya tafi, kuma kun gani dai yadda aka yi sallar gawarsa ma ba a son a fito da ita daga cikin moto, nesa nesa ake ana sallar gawa. Ku duba yadda aka ɗaɗɗaure shi, aka kulle shi direct fa, sai abin da ya yi shi ne zai taimake shi, aikinsa mai kyau shi ne zai taimake shi. But amma ku majority manyan masu kuɗinmu, abin da ba su gane ba, za su iba kuɗi su tai da shi ƙasashen waje su je su ajiye, ba za su zo su yi wa ƙasansu aiki ba. Maimakon a zo a inganta ƙasar nan, a gina asibitoci masu kyau, a gina ɓangaren kiwon lafiya wanda taimako na gaggawa ba wai sai an tashi a ce za a tai wani Turai ko wani ƙasan Europe ba ko menene. A'a, a ce akwai irin wa'innan asibitocin a ƙasanmu, wallahi tallahi, wanda ba sai an je wata ƙasa ba an je ana shan wani wahala. A'a, to yanzu kuma ciwo da ya tashi sai a ce za a tafi Turai. So ai kaga sai a hankali, abin kuma sai a slow. So ni kiran da zan ƙara jan hankali da su, wallahi tallahi su tuba wa Allah, su kuma gane cewa mutuwan nan ba ta alert, wallahi mutuwan nan ba ta kira za ta zo, sannan kuma fa lokaci ɗaya take zuwa ta ɗauki mutum pap. Shi daga shi nan ciwo ya kama shi, duka ɗaya ya masa, shi ma gashi ya tafi. Allah ya rubuta shi ma zai mutu a cikin wannan cuta ta coronavirus. So 'yan ƙasanmu, dan Allah dan annabi, manyan masu kuɗinmu da gwamnati gabaki ɗaya, ku taimake mu ku inganta ƙasar nan, ku taimake mu ku inganta talaka, ku taimake mu ku inganta arewacin Najeriya game da kuɗin gabaki ɗaya. Ku gina musu asibitin wanda ba sai an je wai ana mara lafiya ciwo cuta wai sai a rasa yadda za a yi da ita, wai sai an je ƙasan waje. Ni da a ce wannan cutar ba ta Afirka gabaki ɗaya, sanda ta faro daga cikin Turai da ta faro daga cikin ƙasashen waje, babu ɗan turan da zaka ji ya zo ya ce ko wasu daga ƙasan waje kaji sun ce za su zo ƙasar Najeriya domin wai a zo a neman masu lafiya. Babu. Ku kenan ciwon kai na damun ku, za a hau jirgi fi a tafi Turai. Ciwon ciki na damun ku, ciwon menene, Turai. Talakan Najeriya shi kuma fa Allah ne kaɗai gatansa. So dole duk sai kun dinga diba da irin wannan abun. Ba wai mu muna tilasta ku ba ne dole, a'a, abin da yake faruwa da ku ne kuma mu muke gaya muku, muke roƙon ku dan Allah ba dan halin mu ba, ku taimake mu ku inganta ƙasar nan, ku taimake mu, ku taimake mu, ku taimake talakan Najeriya ya fita daga cikin wannan ƙangin da yake ciki. Wannan mutuwan ta Abba Kyari izina ce da sauran 'yan baya. Bai tafi da kujerarsa ba, bai tafi da kuɗinsa ba, bai tafi da komai nashi ba, ƙasan nan dai da yake takawa ita je shiga. Dan Allah da Annabi, wannan ba ƙaramin abu ba ne jama'a. Talakawa suna cikin matsala, ga azumi na gabatowa, ku taimake su, ku inganta musu rayuwa dan Allah da Annabi. Shugaban ƙasa, gwamnas, sanatoci, ministoci, ku sa baki a taimako wa talakawan Najeriya. Talakan Najeriya na cikin bala'i da masifa, Allah ya kare mu.